Assalamu alaikum malam, mijina yana da shi amma ba zai bani ba, ko nama na soya mai zai ce kada in ci. In na ɗauka ina da laifi? Balaraba Garba Rigasa, ku tashi lafiya. Nan ma zan tsaya a nan wurin.
Ai to ai malam nan ga ma lokaci yayi.
Lokaci
Amma mu kalli wani darasin, amma ni shawara zan bata a gurguje. Mai addu'a Allah ya shirya shi, amma gaskiya ba shi da kyakkyawar ɗabi'a, mummunar ɗabi'a ce. Kuma mugu ne lamba 1. Amma kada ta yi fushi da shi, ta yi iya abin da za ta yi, ta bari ya bata, kada ta ɗauka.
To kada ta ci naman.
A kada ta ci, tunda ai zai iya mata Allah ya isa.
A'a.
Duk da kin yi mata Allah ya isa, wasu malaman za su ce ba za ta kama ba. Amma dai ta kiyaye, ta nuna mai ita mutum mai arziki ce, dan ba sai da wannan ramar za ta rayu ba.
Na'am.
Amma dai shi zai fada cikin halin kunci na rayuwa, kuma muna jiya masa, shi yasa da yawa jama'a suke fadawa cikin jarabawa. Sai ga mutum ya ƙi yin abin da ya dace, sai Allah ya jefa mai ciwo, ciwon ya cinye kuɗin. Sai ya zama na tana da wata gaba, amma kuma gashi gaba akan waɗancan masu kuɗin, akan wani abu da ya faru da Abdullahi bin Mubarak, amma za mu tara sai gaba. Saboda kama ɗauko lokaci kuma lokaci ya zo ya janye.
In dai bai fi minti ɗaya ba.
A ya fi mu bar shi kawai sai lokaci na gaban Allah yadda, tunda ai ba za mu daɗe ba. In Allah ya so ya
To gashi ai mutane na ta magana, za mu duba yiwuwar dawowar malam a mako mai zuwa, saboda na tabbatar da wasiƙun da aka turo kuma da kira-kira da muka samu, za a ce goma malam ya dawo. Assalamu alaikum malam, da Allah malam, mutumin da ya kasa tashi ya nemi aiki don ciyar da matarsa, ya halatta a raba auren? Musa daga Kaduna.
Eh, ana raba aure rashin ciyarwa, amma gaskiya kan mataki ake ɗauka wannan. Sai waliyansa da waliyanta sai su taru su ga ina ne mafita. Aikin ne baya so, ka san akwai wanda hannun shi baya kasuwa, wani kuma baya son aikin ofis, wani kuma ba shi da lafiya, watakila ma yana taɓin hankali ne, shi yasa baya iya fita. Ba a gane ba, sai a bincika a gani. Idan ya danganto su suna da ƙarfin za su iya bashi jalin da zai kasuwanci ko su samu mai aiki, sai su taimaka da a raba auren, gwanda a gyara auren, a zauna a ci gaba da ci gaban. Amma idan ba zai yiwu ba, shi mai son zuciya ne, yana da wani tsari ne da ya kalla na wani bai yahude, kawai bari yayi, to sai a ganin ba zai iya ci da ita ba, za ta yi ba, dan kada ta fara neman abinci kuma har ta kauce ma hanyar Allah, ko kuma a zo a samu matsala da ba zai iya riƙe 'ya'yansa ba, 'ya'yansa zo su zama bala'i a cikin al'umma. To amma dai gaskiya matakin ƙarshe ba a yin su a wannan, sai an kai wurin da ba zai iya komai ba. Dole yanzu waliyanta da waliyansa su zauna su ga ina ne za su iya maganin wannan matsala, ta ina za su iya taimakon shi, ta ina za su iya ɗora shi akan daidai.
Na'am.
Ina ba da shawara kada a raba auren yanzu.
Wasiƙar da za mu karanta ta ƙarshe, assalamu alaikum malam, dan Allah a yi jan hankali ga 'yan uwa ko iyaye, iyayen da za ka ga yarinya ta kawo wanda take so, amma su sai su nuna ba su so, kuma wannan saurayin bai da aibu. Sako daga Amina unguwar Sunusi na Gori.
To
Amma ya aka yi ta san bai da aibu, iyayenta kuma su suka ga suka yi rejecting? Dan nan wurin ma malam sai an dan
sai to dama shi a ka'ida ta aure wajibi ne a yi bincike. Da Allah ya ce wala tajassasu, inda aka ba da dama kawai a bincike shine a ɗabi'ar yaro. To mu yanzu an faɗi ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan wani ya zo ɗaya ya zo min auren ku da addininsa da mu'amalarsa, ya to ku ba shi auren. Fa zo ju haka manzon Allah sama ya ce. To amma yanzu matsalar shine ba a yin binciken. In dai mutum ya zo da mota irin mota ka yanzu, sai a baka aure 500 a nan. Saboda mota, in dai mutum zai zo da abin duniya ko ya zo da ƙarya, su ƴan matan akwai ban tausayi ma malam da suke ban tausayi. Mafi yawancin ƴan matan yanzu ba su san wane ne mijin da ya kamata su aura ba. Saboda matsalar ana yin mu'amala ne tsakanin ita yarinyar da saurayin da uwata. Shi uban koma yake gefe ya zama hoto. Sun zaka bani aure saboda mafi yawanci shi ba shi ba ne mijin a gidan ai.
Saboda me? Saboda me? Baya
Ba zai iya komai ba wani mijin. Saboda wani yaro rana ita yau, yau kwana 9 kenan yau. Ya kira ni ya ce malam, nace na auren nan da ka tambaye min na fasa. Nace saboda me? Ya ce yarinyar da karamar sallah mun yi rigima ta tafi gidan lalle, wai irin lallen da ake na ƙunshi. Wai ta tafi gidan lalle ta kwana gidan lalle. Ya je ya sai mata faɗa, ya ma uwa magana, uwa ta yi magana, ta ce mashi a'a, wai ya haƙuri har matan aure suna kwana a gidan lalle. Ya ce shi ba zai iya ba, dan ustazu ne. Wannan sallar kuma yau kwana 9 kenan kuma zuwa gidan lalle ta kwana. Ta je wai aka yi mata ƙunshi, kuma ƴan daudu suke masa kunshin. Ya ce shi wallahi ba zai iya ba. Don haka ya fasa. Da ya samu uban, ya ma uban magana, sai ya ce wanda Allah ka yi haƙuri kawai, ai komai zai wuce, ya uwa ce take sa ta, shi ba zai iya magana ba. To kaga irin waɗannan dole a samu matsala.
La haula.
To saboda haka bincike wajibi ne a neman aure. Allah ka
Zai yake lokaci ya riga ya mana halinsa, insha Allahu ta'ala malam zai sake dawowa mako mai zuwa cikin rahama Ubangiji domin ɗorawa daga inda muka tsaya game da tausayin Ubangiji subhanahu wata'ala zuwa ga mu bayansa.
Allah ka nuna mana.